Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Ga wani ilimi zan baku wanda ba ku taɓa gani ba. Kun ga inuwa nan, ga tsinke. To yanzu ƙarfe 12 da wajen minti 40. Idan kun taɓa karatu ko kuma an karanta maku, to za ku ga cewa ba shakka inuwan nan fa ta ragu. Kun ga ga tsinke, kun ga ga inuwa inda take. To wannan shine ake kira takasiri zilli an magarib ilal masharik, lokacin da inuwa ke raguwa daga gabas tana zuwa yamma. To wannan shine abin da ake amfani da shi a wurin auna lokutan sallah, kamar yadda muka karanta. Kun dai gani dai akwai dan bambanci. To wannan shine ya kamata da a ce mu ne ke da ilimi ko kuma muke da mulki, to za mu mai da duk wani abu na addinin Musulunci ya zama daga ilimin boko. Don saboda wannan ba za ka san wannan abu ba sai ka yi ilimin boko, ka yi physics ko ka yi trigonometry, ko dai duk da wani abu dai wanda ake ana auna abubuwa a maka jarabawa a kan shi. To ba a yi, don saboda mi? Kun ce ku ba a gadon ilimi, amma kuma waɗanda suke su kuma Allah ya ba su wannan ilimin ba ku son su. To shi yasa kuke rayuwa a cikin baƙin ciki, a cikin wulakanci. To zan yi haƙuri, yanzu ina cikin rana, na fara zufa, amma wannan zufar ta abin nan da ina samun lada, ba ina samun azaba ne ba kamar yadda kuke yi a lokacin sallar Juma'a. Kuma idan kun lura za ku ga cewa tana karkata, tana kallon kudu, ko ba haka abin yake ba? Kun gani dai ko? To ‘yan uwana musulmi, mu mun yi gadon ilimi, kuma ba mu jin tsoron bayyana shi, kuma muna bayyanawa ba don saboda a ce mun sani ba mu ɗaukaka. A'a, muna jira ne ranar hisabi, mu ga wane ne Allah Subhanahu wa ta'ala zai tuhuma akan ya sani bai ba da bayani ba. Wane ne Allah Subhanahu wa ta'ala zai tuhuma akan ya sani amma ya aikatawa. Kun dai gani da ƴan uwana musulmi, kun dai gani, kun ga dai tana da ta ƙara raguwa ko? To sai ku yi haƙuri, kamar yadda na ce maku ina cikin rana ne, zan yi haƙuri in gwada maku hujja. Kamata yanzu a auna a ga tsawonta, to amma ba zan yi hakan nan ba, sai gobe Juma'a insha Allahu, idan akwai rana zan auna, don saboda in ƙara cika muku bayani kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko dai mu dai ko ku, wani na cikin wuta, wani na cikin aljanna. Kun gani da ƴan uwana musulmi har yanzu. To kun gani, kun ga inda inuwa take juyawa ko? Kun gani ko? Kun ganta ko? Kun ga inda na ji tsinke ko? Kun ga inda inuwa take, kun kuma yadda take karuwa. To duk yanzu wannan lokacin shine ake kira zawal. Ba a wata ibada, ba a ni ko alwala ma ba ni a wannan lokaci, ina jin tsoro. Ba a ce ba kada a yi, amma an ce duk wata ibada an hana ta. Ni kuma na ɗauki alwala ibada ce, ba ni yi, ban taɓa yi ba tun da na samu wannan ilimi.
To amma 'yan uwana musulmi, shin da in a ce ban iya larabcin nan ba, kuma ina cikin waɗanda Allah zai tambaya, na maka daɗi a duniya, me ka yi da abin da na maka na falala? To da na shiga uku. Amma na san da yawanku ba za masu wannan tambaya ba. To ni da za a ma wannan tambaya, ina ruwana da ku? Ni fa za a tambaya, ba ku ba, ba kai ba. Ka gani kenan, ashe ka ji wani na gaya maka gaskiya ka ce wai shi wane ne shi, to gaskiya kuma wannan kuma wani haɗari ne. Dan saboda taƙalidi an hana shi. Duk wanda ya taƙalidi ya zama kafiri. Kun dai gani har tana raguwa ko? Kun dai gani da tana raguwa. To har yanzu ana zawali lokacin da ba a sallah, ba a wata ibada. Bari ɗan karkata haka mu gani yaya abin take yanzu. Sai ku yi haƙuri don saboda zan karkata kyamara ɗina. Yauwa. To kun gani. Kun gani. To kun gani da, kun gani ko? Kun gani take yanzu. Kun gani ko? Kun gani. To yanzu bari mu sa wani maki don saboda mu ba ku bayani abin da ake nufi da in lokaci ya ƙaru. Kun gani ko? Ku yi haƙuri. To kun gani, kun ganta. To, to. Kun gani dai. Ku yi haƙuri, bari in canza wannan in gani. To, kun gani ko? Kun gani? To, kun gani? To, yanzu kai me ka gani? Shin ka ga alama ya fara ƙaruwa ko ko har da raguwa yake yi? Ya rage gare ka. Ka ga ɗan tozo ko? Ka ga ɗan fara ƙaruwa kaɗan? Bari in ƙara ƙarfin nashi mu gani. To ka gani ba dai tabbas da ya fara ƙaruwa dai. Yanzu kai ɗan haƙuri kaɗan. Ka gani ko? Amma ka ga gefen gabas can ƙarshe kamar ya fara ƙaruwa kaɗan, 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 kaɗan. To ka ji ana kiran sallah a nan Kaduna, ba tabbas. Kaga kuma wannan abu Allah subhanahu wata'ala ya hana shi. Yanzu duk wanda je wannan masallaci ya yi sallah, to sallah ba ta yi ba. Duk wanda je masallacin nan ya sallah yanzu, sallah ba ta yi ba, don saboda ba tabbas inuwa ta ƙaru. Alhamdulillahi. To yanzu me ka gani? Kaga kenan inuwa ta fara ƙaruwa. Ka gani ko? Ka gani? Ka gani? Kaga inuwa ta fara ƙaruwa. Inuwa ta fara ƙaruwa. Ka gani ko? To yanzu ne lokacin sallah azafar ya shiga. Yanzu sallah azafar ya shiga a nan ƙofar gidana a Kaduna, wanda yake yanzu shine ƙarfe 12 da minti 50. Kun gani ko? Wato addinin nan akwai rikici. Shi yasa aka ce idan kai ijtihadi, kun gani ko? Kun ba shakka yanzu inuwa ta ƙaru. To 12:50 yanzu shine lokacin sallah azahar. Duk wanda ya shiga yanzu ya ce zai sallar juma'a, maƙaryaci ne, jahili ne. Don saboda duluki shams, kamar yadda Allah ya ce, shine yanzu. Shin manzon Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama umarni iqamar salat liduluki shams ila gasaqil layli, zai ce zai wani abu daban? Kun da gani ko ƴan uwana musulmi? To ku je ku ci gaba da ƙiyayya, ku ci gaba da cewa sai Maliki ya ce, sai Hanafi ya ce, sai Shafi'i ya ce, sai shugaban Izala ya ce, sai shugaban ɗariƙa ya ce. Kai je ku duk abubuwan da kuke yi, za ku mutu. Kuma ba za ku ce ba ban gaya muku gaskiya ba. To, assalamu alaikum.